Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na huɗu. Hon ya latsa da ƙarfi ya sauke glass ɗin motar, hari da kallo inda take. Ta miƙe ta isa gurinsa, ta buɗe ƙofar gaba za ta shiga, ya saurin dakatar da ita da cewa, "Baya za ki zauna, ko kin manta ba ni kaɗai ba ne?" Rufewa ta bata ce ƙala ba, ta buɗe bayan ta shige. Ko kallon ta bai bai ta da mota ya wuce Faculty of Engineering. A ƙofar department ɗin ya hango shi zaune yana duba wasu littattafai. Kashe mota ya fito ya ƙaraso gurin shi ya ce, "Hey guru, shall we?" Musaddiq ya miƙe yana kakkaɓe jikinsa ya ce, "Eh, mu tafi." Waya Hilal ya miƙa mishi ya ce, "Call your mama, ta kira wai wayarka a kashe." Musaddiq ya ɗan ja tsaki ya ce, "Ƙyale ta, zan kira ta idan na je gida, na gaji sosai." Wayar ya karɓa ya mai cikin aljihunsa, ya buɗe ƙofar motar ya shiga. Musaddiq da Rima suka gaisa, wadda take zaune a bayan mota tana ta faman shafa hoda a fuska. Hilal ya kalle ta ta madubi ya ce, "Madam Makeup, an fara ko?" Banza ta yi masa ta ci gaba da kwalliyarta, ya ja mota yana murmushin ko a jikina yarinya. Shekaru sun ɗan ja, cikin farin ciki da akasinsa, saboda halin rayuwa, na yau zuma gobe maɗaci. Nadiya Adam, mu je mu rage miki hanya mana. Nadiya ta yamutsa fuska cikin damuwa ta ce, "Bari kawai Ruki, zan samu napep in tafi." Kallon ta Ruki ta cike da mamaki, dan dai ta san bata da ko ₦5 a jikinta. Hannu ta sa ta fara ɗaukar kayanta, ta ce, "Zan kai miki kayan, ki taho a mashin ma in kin ga dama." Nadiya ta bi ta da kallo ta ce, "Haske, dan Allah ki bashi kan in matsa muku, kin ga hanyar mu ba ɗaya bace. Ke kika roƙe ni?" Rukayya ta faɗa fuska a haɗe. Nadiya ta girgiza kai ta ce, "A'a, amma me?" Haske ta yi saurin katse ta. Ta ce, "Zo mu tafi dan Allah." Kwashe sauran kayan ta bi bayan Rukayya Haske, ranta duk a jagule. A gatance ta fara makaranta. Tun daga shigar ta har zuwa SS1 third term. Tun da ta dawo first term ɗin nan ko sau ɗaya babu wanda ya ziyarce ta. Zuciyarta cike da fargaba abin da yake faruwa da 'yan gidansu. Namba yayi Hafiz san ba ta shiga, haka maman ma. Tunda ta shiga mota take addu'ar Allah ya sa kowa na nan lafiya. Daidai ƙofar gidan suka sauke ta, suka wuce cike da kewar makaranta. Jakarta ta ɗauka ta fara tafiya don ƙarasawa cikin gida. A can bakin murhu ta hangi mahaifiyarta idanta yayi jawur. Hanci na ta mata ruwa saboda wahalar hura wuta. Jakarta ta ajiye ta ƙarasa kusa da ita. Idanta cike da ƙwalla take kallon mahaifiyarta da ke ta murmushi. Hannunta Nadiya ta kama za ta fara magana suka jiyo tari mai ƙarfi daga cikin ɗaki. Da gudu mama ta nufi ɗakin tana faɗin, "Subhanallahi, sannu." Ban bayan ta Nadiya ta yi da sauri, ta tarar da abin da ya ɗaga mata hankali matuƙa. Mahaifinta ne kwance a cikin bargo kamar jaririn goye. Yara mai ainun, idanuwansa sun zurma sai tari yake yi haɗe da kakin jini. Kuka mai ƙarfi Nadiya ta saki, tana faɗin, "Me ya same ka baba? Mama, me ya same shi?" Mamma da ke tare jinin da wani tsumma ta yi ƙoƙarin ɓoye idanta da ya ciko ta ce, "Ba shi da lafiya ne, amma da sauƙi." "Wani irin sauƙi mamma? Ina sauƙi yake a nan? Dan Allah ki kira yaya Hafiz mu kai shi asibiti." Nan kukan da mamma take ɓoyewa ya bayyana, take Nadiya ta rikice. Dan ita dai tun ta so ta bata taɓa ganin ɓacin ran mahaifiyarta ba, bare har ta kai ga zubar da hawaye. Nadiya ta durƙushe ta ce, "Mamma, me na yi? Dan Allah ki yi haƙuri. Me yake faruwa ne?" Kuka mamma take yi iya ƙarfinta, abin gwanin tausayi. Malam Adamu ya kalle ta, hawaye na zuba ta gefen idon shi. A ran shi yana jin daɗin ganin kukanta, don ko ba komai za ta samu sauƙin abin da yake cikin ranta. Sai da ta yi mai isarta ta share hawayenta. Ta kalli Nadiya da ke kuka tana share idon mahaifinta ta ce, "Tashi maza ki je ki wanka ki sallah, bari in nemo miki abin da zaki ci." Nadiya ta share hawayenta ta ce, "Ki bar shi kawai, bari ne wankan ɗora mana, zauna ki kula da baba." Gyaɗa mata kai mamma ta yi kawai, dan ba ta so ta san abin da yake faruwa. Nadiya na shiga bayi mamma ta fita shagon tasi da ya ƙara cika ba kamar da ba. Indomi da kwai ta ce ya bata, da ƙyar ya bata, dan yana bin ta bashi kusan 1,400. Da sauri ta yi cikin gidan, ta haɗo yayi ta sauke ruwan ɗumin da ta ɗora a mijinta, ta iza wutar ta ɗora indomi cikin ƙaramar tukunya. Nadiya ta yi wanka ta yi sallah, ta saka deep blue material ɗinkin doguwar riga mai gajeren hannu ta shan iska. Komai bata shafa ba, ta ɗaura jar hula a kanta. Sirrin kyanta da cikar budurci suka bayyana a tare da ita. Wani irin kyau Nadiya take da shi mara hayaniya, wanda ya ƙara fitowa saboda ɗan hutu da kuma rufin asirin da suka samu. Kusa da mama ta tsaya ta ce, "Sani da aiki mamma, ina Zainab?" "Tana Islamiya." Mamma ta bata amsa tana tura leda cikin murhu. Tambayoyi ne a cure a zuciyar Nadiya. Ta rasa wanda za ta fara tambaya ya bata amsar su. Ko za ta mutu tana tambayar mamma, ta san ba za ta bata amsa ko ɗaya daga cikin tarin tambayoyin da take da su ba. Ɗaki ta shige gurin mahaifinta da ya fara bacci. Ta ƙure shi da ido tana addu'a tana tofa mishi. Mamma na kwashe indomin Zainab na shigowa da gudu, jikinta yayi fitu-fitu. "Mamma, yunwa nake ji." Zainab ta faɗa muryarta a sarƙe saboda tsabar gajiya. Kallon indomin mamma ta ce, "To bari ki wanka ko?" Zainab ta noƙe wuya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ciki na na murɗa min." "Je ki wanke hannu ki zo mu ci." Nadiya ta faɗa tana fitowa daga ɗakin.
Zainab ta rungume ta tace, "Yaushe kika dawo, anti? Ɗazu kina Islamiyya, da fatan kina karatu a makaranta." Nadiya ta tambaya tana shafa kanta. Zainab ta gyaɗa kai ta ce, "Sosai ma, kin kawo min chocolate?" Kumatunta Nadiya ta ja ta ce, "Eh, yana jakata. Maza wanko hannu mu je mu ci abinci." "Mamma, kin ci abincin ne?" Nadiya ta tambaya idanta akan mahaifiyarta. Mamma da ke ƙofar ɗaki ta ce, "Eh, mun ci sosai. Ban san zaki dawo ba da na ajiye miki." Zainab ta kai loma kamar za ta shaƙe ta ce, "Mamma, yaushe kika ci abinci? Bayan tafiya ta makaranta, shine kika cinye baki ajiye min ba." Mamma ta saci kallon Nadiya. Ta yi saurin mai da kallon ta gurin Zainab ta ce, "Ba gashi kina ci ba, maza ki cika ki kware." Nadiya dai hannu kawai take juya a cikin abincin har Zainab ta kai ƙarshe. Ta haɗa da siɗe kwanan. "Me yake faruwa, mamma?" Tambaya ta fito daga bakin Nadiya cikin rashin sanin fitowarta. "Me kika gani?" Mamma ta amsa cike da fargaba. Nadiya ta rarrafo ta dafa cinyarta ta ce, "Mamma, ɓoye min abin da yake damun ki ba shi da amfani. Na san ba ni da maganin shi, amma at least zaki ji sauƙi in kin faɗa min." Oni, wace iriyar rayuwa ce wannan? Ɗaki kaca-kaca sai ka ce ba na mata ba? Momi ke ta mita tana tafa tana tsince kayayyaki a ƙasa da takalma. Husna da ke kwance tana duba littafi ta ce, "Ke ma kin san ko aikin waye, momi? Ni gaskiya na gaji wallahi, canza min ɗaki zaki, ba zan iya wannan rayuwar ba." Kwance take cikin matsatsiyar jan riga da yellow mini skirt, gashinta a fake a tsakiya da yellow ribbon, kunnen ta ɗauke da earpiece, alamun bata san ma me ake yi ba. Kada kai kawai take yi tana bin waƙa da ke kunnenta, hari da mutsutsuka santala santalan kyawawan kafafuwanta. Kafar ta momi ta ja a hankali, ta jiyo tana cire earpiece ɗin kunnenta, cike da rashin da'a ta ce, "Ya aka yi ne, mom?" Momi ta ajiye kayan makarantarta a gefen gadon ta ce, "Babu komai, baby na, kin ci abinci dai ko?" Gyaɗa kai kawai ta yi alamar eh, sannan ta juya ta mayar da kanta kan fulo. Ta ci gaba da jin waƙa tana chatting. Husna ta faɗa, ta sako daga kan gadon ta ce, "Momi, zan je gidan Anti Rauda." "Me ake yi?" Momi ta tambaya tana gyara wa Badar skirt ɗinta. "Birthday ɗin Amal ɗiyar Anti Laura," Husna ta bata amsa. Momi ta gyaɗa kai ta ce, "To jira Badar ta shirya ku tafi tare." Husna ta nufi hanyar bayi tana faɗin, "Bata san me muke faɗa ba, sosai ki faɗa mata. Don gaskiya ina gama shiryawa zan tafi." Badar da ke sauraron sa da kunne ɗaya ta ce, "Ki fi ruwa gudu, ke kika damu da local parties. Duk inda kika ji sha'ani jiki na rawa kin tafi. Anyways, baki yara ƙasa ba." Mai da earpiece ɗinta ta yi ba tare da ta kalli momi ba, ta ci gaba da danne-danne a waya. Husna kuwa ta shige toilet cike da ɓacin rai irin rainin da Badar take yi wa momi. Abin da ke ƙara ɓata mata rai bai wuce yadda momi take nuna ko a jikinta ba. Da rainin da Badar ke mata, sai dai ta ce yarinta ke damunta. Ita kuwa duk ƙanƙantar abu in ta yi, momi ta dinga masifa kenan kamar za ta ari baki. Haka ta watsa ruwa cike da takaici da tunani iri-iri. A hankali take maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwan hawaye na tsira akan kumatunta. Ƙirjinsa take dannawa tana share kumfa jinin take fita ta bakinsa. Nishi yake yi sama-sama yana kakari da ƙarfi. Magana yake fusgowa daga can ƙasan makoshinsa. Muryar shi ta ƙara ƙarfi kamar amsa kowar laspika. Ki yi haƙuri, Suwaiba. Ki yi haƙuri da rayuwa. Na sani ban ji yadda ke daɗin duniya ba saboda talauci na. Gashi zan tafi in barki cikin rayuwar talauci da babu mataimaki. Ki yi haƙuri, Suwaiba. Allah kaɗai san tanadin da ya miki a lahira. Ki ci gaba da haƙuri da duk yadda kika tsinci kanki. Na sani kin iya kanki. Ki riƙe yaran nan, ba su da kowa a duniya sai ke. Ki faɗa Hafizu in ya dawo, na yafe mishi. Idan shi da yake limshewa ya ɗaga sama, ga azabar zafin fitar rai, ga kuma raɗaɗin barin iyalinsa cikin yanayi na rashin garkuwa. Ya Allah, ka iya wa zuri'ata abin da ba za su iya wa kansu ba. La ilaha illallah. Kukan mamma ya ƙaru saboda tsabar firgici. A gigice Nadiya ta farka daga gajeren baccin da ya ɗauke ta saboda jiyo kukan mahaifiyarta da ta yi. Fitowa ta daga ɗaki da sauri, har tana turguɗe ƙafa ta ƙarasa ɗakin babansu. Kasa shiga ta saboda hango shi da ta yi damƙe da ƙarfen gado, haɗi da hannun mamma, yana haki da sauri da sauri. Jiya ta yi ta fita a gigice, wake ta takalmi ko mayafi a wannan lokacin. Gudu take yi iya ƙarfinta. Ita dai ta san jefa ƙafafuwanta kawai take yi, bata san akan me suke sauka ba. Hanyar gidan Baffa ta ɗauka. Duk nisan da ke tsakaninsu bata gani ba, ita dai burinta a taimake su, a ceci rayuwar mahaifinta. Da dutse take buga gate ɗin gidan iya ƙurewar ƙarfinta. Ya salam, Baffa ya faɗa yana miƙewa. Yanzu da samarin da suke ƙofar gida ba su ji bugun gate ɗin nan ba? Ya ja tsaki ya ɗauki torchlight ya buɗe ƙofa. Waye ne? Baffa ya tambaya cikin muryar bacci. Ni ce, Nadiya ce. Dan Allah ka buɗe, Baffa. Tsaki ya ƙara ja ya ce, "Oh ya Allah." Ya buɗe gate ɗin ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, "Lafiya da wannan daren?" Baffa, baba zai mutu. Dan Allah ka zo mu je ka kai shi asibiti. Dan Allah, Baffa. Hararta yayi ya ce, "Ke ce kike ɗaukar rayuwa da kika san zai mutu?
Waya ya ciro daga aljihunsa ya ce, "Bari in kira antunku, sai ki je ta ba da direba sai a kai ku." Daɗi ta ji cikin ranta don ko ba komai ya kula. Su uku yana kiranta bata ɗauka ba. Ya ciro kuɗi a aljihunsa ya bata ₦200. Bai duba duhun daren ba ya ce, "Maza ki samu mota ki je gidan ki buga musu kamar yadda kika zo kika buga min. Kin ga babu kowa a gidan nan bare in ce su kai ki." Tsugunna ta karɓa ta yi godiya, ta juya da sauri ta tafi. Duk motar da ta tara kin tsayawa take yi. Gudun ta ci gaba da yi har Allah ya sa ta samu mashin. Ta ya kai ta har ƙofar gidan. Tura ƙofar ta yi ta shiga. Ta hango mai gadin gidan a can ƙofar bayi. Da gudu ta shige ciki, ta ƙarasa ƙofar falon ta fara bugawa da ƙarfi. Badariya da ke ɗakin ta jiyo bugun ƙofa, bugun zuciyarta ya ƙara tsananta. Ta fara gyara jikinta. Wannan karar doguwar riga ce a jikinta, silk material. Ta yi kyau ainun. Tafiyar ta ma mai kyau take yi har ta isa ƙofar. Ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyarta ganin Nadiya a tsaye. A hankali ta leƙo waje ta ga babu kowa. Ta ja dogon tsaki a ranta ta ce, "Duk gyaran nan da ne dama na wannan banzar ne?" "Badar, ina momi?" Nadiya ta katse mata zancen zucin da take yi. Kallon banza Badariya ta yi mata ta ce, "Ta tafi koyo sallama." "Badar, please, it's very important in ga momi, dan Allah tana ina?" Badar ta kama ƙofar za ta tura, Nadiya ta yi sauri ta riƙe ta ta ce, "Please, but don't you dare." Badar ta katse ta haɗi da bige hannunta. "This night is very important for me as well. Ba na son abin da zai bata min shi, kin gane ko? Ki bar gidan nan kafin ki haɗu da wulakanci mara iyaka." Da ƙarfi ta turo ƙofa ta jingina a jikinta tana mai da numfashi. "I hate her, wayyo Allah na." Ta faɗa haɗe da dafe goshinta. Ganinta a daren na ya ƙara ɗarsa mata hasadarta a cikin ranta. Ko me kati gidan nan cikin wannan daren? Daren da ta ƙosa da zuwansa shekaru da dama, tun bata gama sanin kanta ba. Daren da take mafarkin zuwan shi a cikin 'yan kwanakin nan. Ta windo ta leko ta ga Nadiya na tafa tana kuka har da shishiƙa. Zuciya ta ko ɗigon tausayi babu, dan a tunaninta wani abin ne ya kawo ta, wanda ya danganci taimakon kuɗi ko abinci. Falo ta ƙarasa ta zauna, tana saƙa yadda za ta gan shi a zahiri. Tun tafiyar shi ba su taɓa koda waya ba. Bayan tafiyar shi ne ta fahimci ya zama wani ɓangare na rayuwarta. A ƙarancin shekarunta ta fahimci lalle shi ɗin wani sashe ne na cikin labarin rayuwarta. Hotunan shi da ke kan IG ta buɗe ta fara dubawa. Kyau iya kyau. Ta farta akan jajayen labbanta masu taushi. Hoton da ya postin last a jirgi shi ta yi zooming. Ta limshe ido tana hango yadda za ta yi mishi in ya shigo gida. Ta limshe ido tana hango yadda za ta yi mishi in ya shigo gida. A gajiye yake sakowa daga matattakalar jirgin. Akwatin shi yake ja yana tafa cikin kasaita da ta ƙara ƙaruwa saboda gogewa da ilimi. "Malam, salamu alaikum. Kamar Little Diko ko?" Kyakkyawan saurayin ya tsaye da shi yana tambaye shi. Daga kai Musaddiq ya alamar nazari, sannan ya sauke ya kalle shi ya ce, "Nope, wannan injiniya Musaddiq M Kyari ne. Duba cikin sauran mutanen, maybe ka gan shi." Akwatin shi ya ci gaba da ja, saurayin ya biyo shi ya riƙe akwatin ya ce, "Sorry guy, kamannin ku sun ɓaci, sai dai ni Diko na ba haka yake ba." "Okay then, je ka nemo shi, sauri nake yi, abokina na jira na a waje." Musaddiq ya faɗa fuskan nan tashi a tamke kamar da gaske. Kallon shi saurayin ya sama da ƙasa, ya jiyo shi sosai, sannan ya ɗaka mishi duka haɗi da rungume shi sosai. "I miss you so much, friend." "Miss you more, Mahmud." Musaddiq ya faɗa yana dariya. "Ka ga yadda ka ƙara zama kuwa? Oh my God. Kyari ya zama big guy. Allah ya sa zuciyar mata girma." Mahmud ya faɗa cike da zolaya. Ɗaure fuska Musaddiq ya ce, "Ban san iskanci. Dama abin da ya sa ka ce kai zaka zo ɗauka ta kenan ko?" Dadiya sosai Mahmud ya ɗauki jakar shi ya ja hannun shi ya ce, "Sorry abokina. Ka san a gida na ce musu sai gobe zaka dawo, jirgin ku ya tsaya. Badar ce kawai ta san yau zaka dawo, ita ma yanzu ta kira ni. Ka ce ni yau da yunwa zan kwana." Musaddiq ya faɗa yana murmushi. Mahmud ya isa ga motar shi ya buɗe ya ce, "Wai, na san Badar ta shirya zuwanka tunda tare muka haɗa plan ɗin nan." Buɗe mota kawai ya ce, "Lalle kam, Badariya da kanta. Ni tunda na tafi ko sau ɗaya ban mi waya ba." Tare da motar Mahmud ya ce, "Haba dai." "I'm serious," Musaddiq ya faɗa yana zare takalmin kafa shi. Hirar yaushe gamo suka shiga yi cike da nishaɗi wanda ya matar da Musaddiq gajiyar da ya kwaso. Ƙarar wayar shi ce ta katse hirar. Da fara'a shi ya ɗaga ya ce, "Mai cakuleti, baki bacci ba?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Oh haba uncle, wani irin bacci za mu yi ba mu ji ko ka isa lafiya ba. Ga mom can sai gyangyaɗi take yi, ka ban mu muna ta jira." "Ouch, I'm sorry. Kin san ko na kira ba zai je ba. Jira nake yi in je gida sai in kira ku. Ina take? Bani ita." Gaisa suka yi da Antirima da Papa, sannan suka ci gaba da hira da Hinad. Ina on elephant, yana nufin kan giwa. Dariya sosai Hinad ta kalli gefen da Hilal yake zaune. Ya ci gabansa tab da takardu. A hankali ta ce, "Gashi can as usual, rai a ɓace." Dariya Musaddiq ya ce, "Me kuma aka yi mishi?" Sa Adil and ya rashin ji. Suka jiƙa mishi sketching ɗin shi da wata gun ɗinsu. Kaga yadda ya musu duka? Ko kunya idan Mira bai ji ba. Kai mishi wayar in masa magana, kin san shi da son sketching ɗinsa. Ko ni da muke tare ban taɓa ganin su ba duk tsawon shekarun nan. Su ya aka yi suka gani? Oho fa, Hinad ta faɗa tana ƙara sawa gurin Hilal.
Ta miƙa mishi waya ta ce, "Uncle ya ce in baka." Kamar ba zai karɓa ba, sai kuma ya karɓa ya kara a kunnensa. Ƙi ya taka birki da ƙarfi, haɗi da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsayar da wayar Musaddiq ya a kunnen shi kamar wanda aka dasa. Zuba ta shiga keto mishi, ƙirjinsa kamar zai faɗo saboda firgici. Da sauri Mahmud ya fita cike da masifa, ya fara surfa mata zagi jiki na rawa. Ɗago kan da ta yi daidai da hasko fitilar da Musaddiq ya yi. Alamun kiran Mahmud don ya zo su tafi tunda ba abin da ya faru. Tsaye da wutar ya yi cak akan fuskarta da ta kumbura ta jiƙe sharkaf da hawaye. Girman da ta ƙara ba zai iya manta fuskarta ba, don ita ɗin jininsa ce. Wani tausayinsu ne yake karya dukan wani sassan jijiyoyin jikinsa. Cike da tashin hankali ya furta, "Nadiya." Tun da ya fara waya a kunnen shi bai ce uffan ba, tana nan makale a kunne yana jin abin da suke yi bai tanka ba, bai kuma damu da sanin abin da yake faruwa ba. Sunan da Musaddiq ya faɗa ne ya sanya shi kallon takardun da ke gaban shi, ya maimaita sunan Nadiya. "Me ya samu Nadiya?" Ya faɗa da ƙarfi kamar zai tsaga wayar. A firgice yana ta saki kofin da ta kai bakinta za ta sha ruwa. Ihunsa ba ita kaɗai ya firgita ba, har da Fafa da fitsari ya farkar da shi. Falon ya nufa da sauri, sai ya sami Hina tana riƙe da shi tana tambaye shi. Papa ya karɓi wayar da ke hannunsa ya kara a kunne. Shiru ya ji ya cire ya duba, sannan ya kalli Hilal ya ce, "Lafiya dai? Kai da waye cikin daren nan? Kai komai naka baka yin sa cikin hankali." Hinat ta dafa Papa ta ce, "Shi da uncle ne Papa, ba faɗa ba ne. Wani abu ne ke faruwa a can gida. Na ji ya kira sunan Nadiya." Wayar ya ajiye akan stool, ya kalli Hilal da idanuwan shi da farar fata fuskar shi suka yi jawur saboda ɓacin rai da rashin amsashin da Musaddiq ya yi. Burinsa a wannan lokacin ya gan shi a Najeriya. Cikin taushi Papa ya ce, "Wace ce Nadiya?" "Ina jin Nadiyar Mamma Suwai ba." Hinat ta bashi amsa. Papa ya dafa shi ya ce, "To me ya same ta?" Kamar jira yake ya ce, "Ni ma ban sani ba Papa. Musaddiq ya ki faɗa min, kamar accident ne." Subhanallahi. Papa ya faɗi yana mai ɗaukar waya da ni ya sake kiran Musaddiq. Ya kira ya fi so shirin masaki amma babu amsa. A ɓangaren Musaddiq watan da ya saki wayar a ƙasa, ko takalmin da ya cire bai fita kansa ba. Haka ya fito ya samu Mahmud a inda yake mata masifa kamar zai dake ta. Kuka take yi sosai tana bashi haƙuri. "Nadiya," ya kira sunanta a can ƙarƙashin makoshi. Ɗago kanta ta kalle shi, bata gane muryar shi ba kuma bata ganin shi saboda duhun da ke gurin. A kufula Mahmud ya ce, "Ka santa ne?" Hannunta ya kamo ya fara tafiya ba tare da ya ba Mahmud amsa ba. Kuka mai ƙarfi Nadiya ta saki tana faɗin, "Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ban san." Shh. Musaddiq ya katse taɗi da ɗaura lallausan hannunsa akan labbanta. Hasken motar da ta gifta su ne ya bayyana mata fuskar shi. Ta langabar da kai haɗi da sakin wata doguwar aziyar zuciya mai haɗe da shisheka. Hawayen da ke fitowa daga idanuwanta ya shiga share mata da yatsun hannun shi. "Daga ina kike?" Ya tambaya yana mai buɗe motar. Cikin kuka ta ce, "Baba, Baba ba shi da lafiya. Don Allah ya yi Musaddiq ka taimake mu kar ya mutu." Ba Musaddiq ba, har Mahmud da ke kufula sai da ya tausaya mata. "Shiga ciki mu je da sauri," Musaddiq ya faɗa yana buɗe mata murfin motar. A gaggauce ta shiga. Mahmud ya hau gudu kamar zai tashi sama. A daidai ƙofar gidan suka yi fakin, suka shiga gidan a tare da sauri. Ɗakin da yake suka nufa, inda ta bar shi a nan ta same shi, sai dai wannan karan idanuwansa a rufe suke kamar mai bacci. Ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, kun ga ya samu bacci.